Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau dai asirin shi ya tonu, billahi azim, yau dai asirin shi ya tonu. Wallahi ku taho mu je ku gani, ku taho, ku taho, fito, ku taho, ku zo mu je mu tono shi tare. Ku taho mazan mu da mata mu je mu tono mu gani. Asiri ya tonu dai, wallahi asiri ya tonu kuma a cikin gidana jama'a, wallahi a cikin gidana, a cikin gidana guri guri ya kai guri kusan guda shidda. Ku bari mu tona. Ku bari mu tona. Ai da mutum da na ji labari sai na ga a'a, ai dai akwai irin abin a cikin gidana. Shi ko nan na ɗauki ɗan masassabi na ina karkarwa, ina kyakyaɓi, ina karkarwa, na tafi in gaya muku kamar da wasa. Sai na je na tona kuma na ga wallahi haka ne, akwai shi ɗin, shi ɗin ne. Kamar da wasa na ɗauko masassabi na na taho na ce to ku bari in tono mana. Ai tun da ka yarda na sani, to wallahi dukkan mutanen duniya sai sun riga sun sani. Duka kowa sai ya riga ya sani, kowa sai ya sani, sai ya san abin da yake faruwa tare da kai. Ashe wai magani ne a cikin gidajenmu jama'a, a cikin gonakinmu iri-iri, in gaya maka duk mu sani ba. Kun gani, wallahi ni kaina ban san wannan abun ba, ilimi na bai kai nan gurin ba, ban san wannan abun ba nake gaya muku. Wai magani yake ban sani ba, kuma babban magani fiye da yadda muke tunani. Tun daga saiwar shi, kun ga saiwar shi kamar rogo, kun ganta da kun gani da in namiji ne ya sani, da ya kalli wannan saiwar ya san sauran. Na farko kenan, da ka kalli wannan saiwar daman ba sai na baka labari ba. Dandanan nake gaya muku, sai ku na zo na ɗauki masassabi na, yana nan a cikin gidana ya kai kusan tushiya 10 wani abu ko kuma fiye da haka nan. Sai na ɗauko ruwa nake gaya muku, na tafi gindin famfo, sai na buɗe mai ruwa na saka cikin mazubin da zan wanke shi in tabbatar da ya riga ya fita gabaki ɗaya. Nike gurza shi ina fitar mai da ƙasar shi a hankali a hankali, domin ku daman tun da aka gaya min an ce mini zai iya karyewa, yana da gautsi. Sai na zo nake wanke shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya nake gaya muku, sai da na tabbatar da cewa ya riga da ya wanku. Ina fatan dai kun kalli ganyen kun gane ko menene. Ban san sunan shi da Hausa ba, wataƙila kun iya sa mana a comment section. Sai da na tabbatar da na riga da na wanke shi gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani, na canza wani ruwan, na ƙara canzawa, na ƙara canzawa, sai da na wanke shi kusan sau huɗu don in tabbatar da cewa babu wani ƙazanta a jikinsa ko kuma ƙura ko kuma wata ƙasa da ta sauran manne a ciki. Kai bugo da ƙari ma sai da na ƙara maimaita shi, sai na ɗauko soso, sai na ce bari dai in wanke ka sosan gasken da gaske. Wannan hoton na yi shi tun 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 kafin in jaraba in ga me yana yi ɗin ko kuma baya yi. To barantana ma bugu da ƙari yana yi cikin hikima ta Ubangiji. Wallahi wannan abin yana magani fiye da yadda muke tunani. Da mun gan shi ma, in ma muna da fili a gidajenmu, mu ɗauke shi mu je mu dasa shi, mu mai fili, mu ɗan ba shi ko da ɗan kasko ne a sanya shi a ciki in har mutum ba shi da inda zai sanya shi, domin gaskiya yana magani iya bakin gwargwado, especially ma ga jikin maza. Especially ga jikin maza. Bayan na riga da na wanke shi ga baki ɗaya, wanke shi ke da wuya, sai na ɗauke shi sai na tafi da shi cikin kicin nake gaya muku. Sai na ɗauko wulfefiyar wuƙa na ce to wannan ta ina ma zan fara feɗe shi, fiƙe he zan yi ko kuwa? Sai na ga a'a, ka in je in fiƙe kuma in fiƙe da zaƙi zaƙin maganin da ɗanɗanon maganin. Sai na ɗauko wuƙa sai na fara yanyanka shi kwabo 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 kwabo. Na san duk kun matsa in gaya muku ko maganin menene yake yi ko yanzu yanzun nan zan gaya muku. Na farko, bayan an riga an yanyanka shi kwabo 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 kwabo, sai a je a shanya shi. Magungunan da yake yi su ne kamar haka. Na farko, low sperm count. Low sperm count, su wane ne suke da low sperm count? Ma'ana wanda ruwan maniyin shi ɗan kaɗan ne, lokacin da ya inzali sai ga ruwan maniyin shi ɗan kaɗan bai kai ya kawo ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma wa yake da duk wata matsala har wa yau ta ƙwayayen haihuwa, wanda zaka ga a ga maniyin da yawa ne, an yi inzalin maniyin da yawa ne, amma kuma a tsinke kamar yawu. Sannan kuma a'a, akwai maniyin lafiya lau, ma'ana da hasken shi da farin shi, to kuma sai dai 'ya'yan ciki ne ba su da rai. To ga har wa yau wannan ɗin da shi ne dai za ka yi amfani da shi. Kun san bugu da ƙari kuma ga 'ya'ya maza har wa yau, yadda kuka gan shi haka a miƙe, to haka yake miƙar da gaban ɗa namiji tankarkar bi iznillahi ta'ala. Saboda haka har mata ma duka gabaki ɗaya za su iya gwada wannan abin. Ku yi gwada, wallahi mujarrab ne, ni na jaraba na gani, ni mujarrab ne. Haka da nake muku za ku ji yana da danƙo, yana da yauƙi, yauƙi za ku ji yana da akwai. Saboda haka a nemi wannan abin a yi amfani da shi, bi iznillahi ta'ala za a dace. Matsalar low sperm count da dai ƙwayayen haihuwa ɗa namiji da dai sauransu duka da yarda Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙare gata a cikin gidanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu dace. Ni a darakana ina godiya, ina kuma neman afuwa da jinkirta da na yi ban gaya muku da wuri ba. Na gode, muna fatan za ku mana liking kuma na sharing dan ƴan uwa su ma su gani dan Allah su amfana. Thank you so much.